Nakhla amidina ila suqi Ukaz wa huwa yusalli bi ashabihi salat al-fajr. Wanda suka bazu suka yi can gefen Tahama, inda Annabi sallama dama akan hanyar tafiya yake, zai tafi can suqi Ukaz. To sai suka yi karo da manzon Allah sallama yana sallar subahi da sahaban shi, yana jan sallah. Sai suka ji karatu, Annabi yana jan sallar subahi tare da mutanen shi a cikin bi mana a sallar subahi. Su waɗannan aljannu kenan suka ji wannan abin yana faruwa. Falamma sami'ul qur'ana istama'u ilaihi, istama'u lahu faqalu. Da suka ji Qur'ani Annabi yana karanta sallar subahi, sai suka dan saurara, suka ji menene wannan abin da ake faɗi, kalmomin da harufan da suka ji ana magana. Faƙalu, sai suka ce, haza wallahi allazi hala bainakum wa bain khabaris sama. Mun gano, wato sun gano abin da suka tafi nema. Suka ce wallahi wannan abin da muka ji ana karanta wannan shine ya shiga tsakaninku da labarin sama. Aka rufe ƙofa, yanzu babu sauran kuma jin labarin mai ke faruwa. Ta yiwu daga cikin hikiman saboda a tabbatar da Annabi sallama wannan wahayi da ya zo da shi na Ƙur'ani tabbas ne, ba aljanu ne suke kawowa ba, Allah ne yake turo mala'ika ya zo ya gaya mai, domin yanzu aljanu ma sun san babu hanya kuma ba a zuwa sama. Allah ya ga dama ya rufe yanzu kuma. To an riga yanzu an gano. Suka ce wallahi wannan shine ya shiga tsakaninku da labarin sama. Fa hunalika hina raja'u ila qaumihim wa qalu, lokacin da suka dawo wurin sauran jama'an su aljanu, sai suka ce musu, ya qaumana inna sami'na qur'anan ajaba. Ya jama'an mu, ji aljanu, lalle mun ji, sami'na qur'anan ajaba, mun ji wani abin karatu mai ban mamaki da ban al'ajabi, ya hadi ila rushdi fa amanna bihi. Wannan abin da yake kira ko ake karantawa yana kira ne zuwa ga shari'a, don haka mu tuni ma mun yi imani. Wato ba su bata lokaci ba, ba su bata lokaci ba, su sun yi imani da suka ji. Dama ai haka nan aljanun suke, kunna tsara'iqa qidada, wasu batattu wasu shiryayyu, haka nan aljanu suke. Akwai mutanen kirki, akwai la'alla wanda suke sauraron karatu tare da mu yanzu, akwai kuma wanda su ransa a ɓace ki ba sa so, saboda suna nan akan al'adan ubansu shaidan ɗin nan, a ɓata duk wani abin alheri. Don haka suna daban-daban. Waɗannan na ƙwarai ɗin ne, sun ji sun yi imani. Walan nushrika bi rabbina ahada, ba za mu ƙara yi ma Allah shirka ba. Aljanu ke faɗin wannan. Sun tabbatar yanzu sun zama musulmi, musulunci kishiyan shirka ne. Don haka sai suka faɗi kishiyan ba za su yi ba, lan ba za su taɓa yin shirka ba. Suratul Jinni, wani aya ta farko zuwa ta biyu aka faɗi. Fa anzalallahu ala nabiyihi qul uhiya ilayya, sai Allah ya saukar ma annabin shi wannan sura ta Suratul Jinni, wato qul uhiya ilayya. A lokacin yanzu sai aka karanta mishi ita gaba ɗaya, ana ba shi labarin abin da ya faru da waɗancan aljanu na ɓoye. Wa innama uhiya ilaihi qaulul jinni, an yi ma Annabi wahayin zancen aljanu ne. To wannan hadisin me alaƙan shi da babin? Menene alaƙan shi da wannan babi? Wannan babi na bi ma'ana karatun da aljanu suka ji ko sun jana karatu kenan a bayyane, sai suka tsinci haka. Muna iya ɗaukar shi haka domin shine mafi zahirin abin da ya bayyana a cikin hadisi. Tare da Hafiz ya kawo mana akwal na mutane daban-daban, wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza. Bi ma'ana dai ana karatu a bayyane. Tare da haka mun koyi wasu abubuwa, mun koyi bayanin aljanu da bayanin jin labarin sama da bayanin yadda Annabi sallama sai an bashi labarin abubuwa, shi akan kanshi bai san gaibu ba, sai bayan abubuwa sun faru sai Allah ya bashi labari, sai yanzu sai ya san cewa kaza. Kuma mun koyi sababul wurud, abin nan sababin nuzul na surar jinni, ga abin da ya faru aka saukar da wannan sura din. Mun kuma fahimci duniyar aljanu ko alamul jinni wa shayatin, cewa aljanu a duniyarsu suna da jama'a daban-daban, kuma suna komai yanayi kamar na mutane, suna jin abu su yi imani, akwai kafirai akwai musulmi a cikinsu. Na'am, haddathana.
حدثنا مسدد قال حدثنا إسماعيل قال حدثنا أيوب عن عكرمة عن ابن عباس قال قرأ النبي صلى الله عليه وسلم فيما أمر وسكت فيما أمر وما كان ربك نسيا لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة.
To Musaddad ya ba da labari game da Al Bukhari, yake cewa Ismail shi ma ya faɗa daga Ayyub an Ikrima daga Ibn Abbas yake cewa qara annabiyyu sallallahu alaihi wasallama fi ma umir, manzo Allah tsira da mace Allah sabata a gare shi ya karanta gwargwadon abin da aka yi umarni da shi, wa sakata fi ma umir, sannan kuma ya yi shiru a abin da aka yi umarni da shi. Sai kawo wannan aya wa ma kana rabbuka nasiya, shi Ubangijinka bai kasance wanda yake mai mantuwa ba, da ayan laqad kana lakum fi rasulillah uswatun hasana, haƙiƙa abun koyi mai kyau ya kasance gare ku daga jikin manzon Allah tsira da min Allah su tabbata gare shi. To shi wannan menene alakan shi da babi? Na? Shine shi ma Hafiz ya ce shine dai, sai dai haka ya zamo ƙara'a annabi sassan ya karanta da ake ba da labari kenan ya karanta. To daga nan za mu fahimci cewa ana nufin cewa ana karatu kenan a bayyane. In ko ba haka ba, ba wani dalili da za mu sani, ba wani dalili a bayyane. Salon rubuta al-Imam al-Bukhari kullum muna bayani, malamai na nuna shi al-Imam al-Bukhari yanayin rubutun shi ƙarfin inganci ne, shine daraja na littafin shi. Amma wurin salon rubutu da ya fito maka da abu fili, wannan Imam Muslim shine gaba, shine gaba wanda za a ga komai nashi a bayyane, sunan babi, hadisan babi sun tafi. Shi kuwa Imam Bukhari wani lokaci haka muke haƙura da babin, a hadisan babin ba mu iya fitar da fikihun ciki da alaƙa da babin ba. Wasu suka ce ya fara rubuta babukan ne awwalan, sai ya tafi neman hadisan da zai dace da kowane babi sai sa babin. Wasu haka suka ce ya samu wannan hadisin sai ya ga zai raba shi a wannan babin da wancan da wancan da wancan, dan mutum ne mai yawan maimaici, kuma zai maimaita a nan ya maimaita a can. Wasu sun ce kila haka yayi, wasu sun faɗi sabanin haka. Amma dai da dai al'amari ya kasance gwargwadon abin da ya bayyana gare ka ka ɗauka na fiƙihun, ba sai ya zama dole da hulan babin ba, sunan babin ba. Hadisin akan kanshi ƙwarin cikin hadisan Bukhari sun ishe ka kawai ka rayu da shi, saboda ya fi kowane irin hadisi wato ƙwari cikin duk hadisan da ake da su. Amma wani lokaci ba ma gane menene alakan hadisin da babin, wani lokaci kuma a bayyane, wani lokaci kuma sai da ihtimali bayanin zai fito cewa wannan hadisin na nufin kaza a babin. Wannan salon rubutun shi kenan, shi haka yake rubutu. Don haka kai ka ɗauki hadisin kana iya fitar da wasu abubuwa daban-daban daga gare shi, ba wai sai wanda aka yi mai sunan babi a kai ba. Don haka babu wani matsala a ciki insha Allah. Amma a nan wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam yana karatu a bayyane cikin sallar subahi Muna iya fahimtar haka a wannan hadisin na aljanu da suka ji Annabi sassan yana karatu suka ba da labari. Muna iya kuma samun amsa a hadisan da muka wuce a baya. Annabi sallallahu alaihi wasallam sallar subahi ya karanta kaza, mutane suka faɗa haka, to mutane sun ji kenan ya karanta kaza a subahi, don haka abin ya fito fili, babu wani mashakka insha Allah. Babul jam'i baina as-surataini.
باب الجمع بين السورتين في الركعة والقراءة بالخواتيم والقراءة بالخواتيم.
Wal qira'ati bil khawatim, na'am.
وبسورة قبل سورة وبأول سورة. ويذكر عن عبد الله بن السائب قرأ النبي صلى الله عليه وسلم المؤمنون في الصبح حتى إذا جاء ذكر موسى وهارون أو ذكر عيسى أخذته سعلة فركع. وقرأ عمر في الركعة الأولى ب120 آية من البقرة، وفي الثانية بسورة من المثاني. وقرأ الأحنف بالكهف في الأولى، وفي الثانية بيوسف أو يونس. وذكر أنه صلى مع عمر رضي الله عنه الصبح بهما.
طيب.
وقرأ ابن مسعود ب40 آية من الأنفال، وفي الثانية بسورة من المفصل.
وقال قتادة.
وقال قتادة في من يقرأ سورة واحدة في ركعتين أو يرتب سورة واحدة في ركعتين، كل كتاب الله.
طيب. Yanzu wannan babu al-Imam Bukhari ya ce babul jam'i baina suratayn fi raka'ati. Yanzu wannan babin zai mana bayani akan ka hada wato surori biyu a cikin raka'a. A cikin raka'a sai ka karanta surori biyu. In ka zo kai alhamdulillah bayan ka gama, sai kuma kai mana misali qul ya ayyuhal kafirun, kai mana qul huwallahu ahad, da raka'a ɗaya, sannan sai kai ruku'u. To shine zai gaya mana ya matsayin wannan. Sannan wal qira'a bil khawatim, ko ka zo ka karanta ƙarshe-ƙarshen surori, ƙarshe-ƙarshen su a cikin raka'a. In ka yi Fatiha sai kawai karanta ƙarshen sura. Ko waɗanda suke mufassil, wanda suke daga ƙaf zuwa ƙarshen ƙur'ani a irin jerin da yake hannunmu yanzu, daga suratu ƙaf zuwa suratu Nas, suratun Nas misali, ka karanta waɗannan gwargwadon wato jerin da yake hannunmu yanzu ba shine asalin nan, an tafi akan ijtihadi ne, amma jerin ayoyi wannan haka nan Annabi sallama ya basu, amma jerin surori wannan ijtihadi ne. Don haka nan ma aka tattauna akan dole sai ka jera su ko nan ba dole sai ka jera wata sura sannan kuma ta ƙasa da ita ba. Bi ma'ana dai za mu ji insha Allah kamar da malamai suka tattauna. Wa bi suratin qabla suratin, ko ka karanta wata sura kafin wata. Wa bi awwali suratin, ko in ka zo ka karanta farko farkon sura, in ka gama Fatiha sai kuma karanta wasu ayoyi a farkon sura, amma baka dire ba, wani yanki daga cikin sura kawai farkon, amma baka kai ƙarshe ba. Yaya matsayin irin sallah a haka? Wa yuzkaru an Abdullahi bin Sa'ib qara'a an-nabi sallallahu alaihi wasallama al-mu'minun. Wato ana ambato Abdullahi bin Sa'ib ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karanta suratul Mu'minun fi subhi, a sallan subahi. Kuma rakawoyinta nawa ne? Ku duba ku gaya mana Qur'ani. Ayoyinta nawa ne? Mu'minun a sallar subahi mun ji can wasu daga cikin waɗanda ya karanta. Nan gurin na samu Ɗari da na?